To jama'a, barkanmu da yamma daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi mafi girma a tarihin ƙasar. Za mu je Abuja don jin ƙarin bayani. Dubban mutane na jira a kwashe su daga birnin Aleppo na Siriya yayin da aka koma yin lugudan wuta a garin. A Indiya kuma, ci gaba aka samu a hanyoyin sadarwa. A yanzu wayar salula tana fahimtar harsuna da yawa a ƙasar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi mafi girma a tarihin ƙasar. Da fatan hakan zai farfaɗo da tattalin arzikin da ke cikin tsaka mai wuya. Kasafin kuɗin dai ya kai dala biliyan 24 kuma ya ɗara na bara da kashi 20 bisa ɗari. Shugaba Buhari yana sa ran ninka yawan man da ƙasa ke samarwa wanda ya ragu saboda hare-hare a yankin Niger Delta. Ga dai ƙarin bayanin da Haruna Shehu Tangaza ya aiko mana daga Abuja.
Shugaba Muhammadu Buhari dai ya kira wannan kasafin kuɗin a zaman kasafin kuɗin farfadowa da kuma bunƙasa, wanda aka tsara da manufar fitar da ƙasar daga cikin halin karayar arzikin da ta shiga a cikin wannan shekara mai ƙarewa. Ya ce a cikin wannan shekara mai kamawa gwamnatinsa za ta mayar da hankali ne wajen samar da ababen more rayuwa kamar hanyoyi da layin dogo da wutar lantarki. Ko da yake ya ce za su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi na faɗaɗa wasu kafofin samun kuɗaɗen shiga da kuma samar da ayyukan yi ta hanyar bayar da ƙarfi ga aikin gona da kuma haƙar ma'adinai da makamantansu. Ya ce an tsara wannan kasafin kuɗin na naira tiriliyan 7 da biliyan 300 ne bisa hasashen cewa ƙasar za ta samu kimanin naira tiriliyan 5, yayin da take sa ran ta aro kimanin naira tiriliyan 2 da biliyan 400 daga wasu kafofin bayar da rance na ciki da kuma waje. Fashin bakin wannan kasafin kuɗin da ya nuna cewa kashi 30 cikin 100 nashi zai je ne wajen manyan ayyuka, yayin da sauran kashi 70 zai tafi wajen ayyuka na yau da kullum da kuma gudanar da gwamnati, matakin da 'yan adawa suka soka. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Majalisar Dokokin Najeriya da ke Abuja.
To akwai wasu bayanan akan kasafin kuɗin Najeriya na baɗi da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Zeid Ra'ad Al Hussein ya ce ruwan bam ɗin da aka yi a yankunan da suka rage a hannun 'yan tawaye a birnin Aleppo na Siriya zai iya kasancewa laihin yaƙi. Masu fafutuka a Siriyar sun ce har yanzu akwai aƙalla fararen hula 50,000 da suka makale a yankunan da ke hannun 'yan tawaye inda ake ci gaba da kai hare-hare ta sama. Yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta ruguje 'yan sa'o'i bayan ta fara aiki. Kadi Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ta wargaje 'yan sa'o'i kawai bayan ta fara aiki. Har yanzu dai mutane da dama sun makale a cikin birnin na Aleppo.
Dukan mutane sun fito waje suna murna cewa yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki, kuma sun shirya za a kwashe su daga birnin, amma hakan bata samu ba.
Ana haɓarin wuta a kan yankuna da aka yi wa ƙawanya a cikin Aleppo. Asibitocin tafi da gidanka na karɓar mutanen da suka jikkata sakamakon ruwan bom ɗin da sojojin gwamnati da abokan ƙawancensu na Iran ke yi.
Da dai an shirya za a kwashe mayaƙan 'yan tawaye da iyalansu a cikin waɗannan motocin safa-safa na gwamnati domin kai su wani yanki da har yanzu ke hannun 'yan adawa. Sai dai sulhun da Rasha da kuma Turkiya suka taimaka aka cimma ya ruguje. Iran mai goyon bayan shugaba Assad ta saka wasu ƙarin sharuɗa. A cikin 'yan makonnin da suka wuce mutane fiye da 100,000 ne suka yi nasarar gudu daga filayen daga, amma da dama har yanzu sun makale. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta nuna damuwa game da karkashe fararen hula da ake zargin sojojin gwamnatin Siriyar sun yi. Amma yau shugaba Assad ya yi watsi da zargin.
If we liberate Aleppo from the terrorists, there would be, I mean, Western officials and the mainstream media are going to be worried about the civilians.
Idan muka 'yanto Aleppo daga 'yan ta'adda, jami'ai da kuma kafafen yaɗa labaran ƙasashen yammacin duniya suna nuna damuwa game da makomar fararen hula, amma ba su damu ba idan 'yan ta'adda na kashe fararen hular.
They'll not worry when the opposite happens, when the terrorists killing those civilians.
Sojojin gwamnatin Siriyar dai sun yi wa 'yan tawayen ƙawanya. Amma waɗannan hotuna daga rundunar sojin Siriyar sun nuna cewar mayaƙan 'yan tawayen na turjewa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai barin gado Ban Ki-moon ya yi kira ga sojojin Gambia da su kawo ƙarshen mamayar da suka yi wa hedkwatar hukumar zaɓen ƙasar bisa umarnin shugaba Yahya Jammeh. Jiya wata babbar tawagar ƙasashen yankin ta kasa shawo kansa na ya sauka daga mulki. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi gargaɗin cewa yara aƙalla 400,000 na fuskantar matsananciyar tamowa a arewa maso gabacin Najeriya. Majalisar ta ɗora alhakin lamarin akan rikicin Boko Haram. A jihar Borno da yaƙin ya shafa, an lalata ko kuma an wawashe kashi 3 cikin 4 na wuraren samar da ruwan sha da tsafta. Sannan an lalata kusan kashi 1 bisa 3 na cibiyoyin lahiya. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya yi kiran a shirya taron sasantawa na ƙasa don kawo ƙarshen yaƙin basasar da aka kwashe shekaru 3 ana yi. A Geneva, a lokacin taron musamman kan batun keta haƙƙin bil'adama a Sudan ta Kudun, an yi gargaɗin cewa yaƙin ƙabilanci zai iya ɓarkewa a ƙasar. India tana daga cikin ƙasashe inda kasuwar wayar salula ke bunƙasa sosai. Ganin cewa ƙasa ce mai harsuna da yawa, ta yaya kenan masu ƙera wayoyin salular za su iya biyan buƙatun jama'a Indiyar? Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Kamfanonin wayar salula ta komai da ruwanka da ke son faɗaɗa kasuwarsa a Indiya na cin karo da matsala. Miliyoyin Indiyawa ba su da ƙarfin sayen wayar komai da ruwan naka, wasu ma kuma ba su iya Turanci ba. Amma yanzu akwai wasu wayoyin salular da ke amfani da wata manhaja ta daban wanda zai sauya kasuwar wayar komai da ruwanka. Indus wata manhaja ce da aka ƙirƙiro a Mumbai. Manhaja ce da aka ƙirƙiro bisa la'akari da wayar Android, wanda shi ne aka fi amfani da shi a India a yanzu. Domin samun karɓuwa a India, manhajar Indus na samar da wani abu na daban da ba a samu daga Android. Manhajar na amfani da harsuna 12 da kashi 90 cikin 100 na al'ummar India ke amfani da su. Har wa yau kuma manhajar ta Indus na da wasu abubuwa na daban da suka hada da tura saƙonni kyauta tsakanin masu amfani da shi da kuma fassara kalmomi nan take. Yanzu haka wayoyin komai da ruwanka miliyan 6 ne ke amfani da manhajar Indus. Kuma waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ce suna da yaƙinin cimma yarjejeniya da manyan kamfanonin wayoyin salula domin tabbatar da saka manhajar a wayoyi miliyan 100 nan da shekara ta 2019.
Mun fahimci cewa ba za a iya ƙirƙirar wannan fasahar ba ga Indiya a Amurka. Ana buƙatar a fara fahimtar abin da ke faruwa a zahiri a ƙasar ta Indiya.
Yayin da farashin wayar komai da ruwanka ke faɗuwa, mai yiwuwa masu amfani da ita ba za su yi la'akari da farashi ko kyanta a ido ba, amma a maimakon hakan za su yi la'akari ne da harshen da take amfani da shi.
To a ɓangaren wasanni kuma, 'yan wasan ƙwallon ƙafan mata na Najeriya wato Super Falcons sun yi zanga-zanga a gaban majalisar dokoki a Abuja suna neman a biya su kuɗaɗen alawus. Makonni 2 da suka wuce ne 'yan wasan suka lashe kofin mata na Afirka. In ji su, kawo yanzu an ba kowacensu ƙasa da dala 2,000 ne na Amurka kawai a maimakon 16,000 da ya kamata a basu. Yanzu haka kuma ana karawa takwas a gasar ƙwallon ƙafa ta Premier League. Chelsea, wadda a yanzu ita ce a saman rukunin, tana fafatawa da Sunderland, Middlesbrough kuma da Liverpool, sannan club ɗin Crystal Palace yana karawa da Manchester United. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. To mafarkin da wani yaro ɗan Afghanistan ke yi kuma na saduwa da tauraron ƙwallon ƙafa Lionel Messi ya tabbata. A kwanakin baya ne aka yi ta yayata hoton yaron a intanet yana sanye da wata rigar leda da aka rubuta sunan Lionel Messi. Murtaza Ahmadi mai shekaru 6 ya gana da Messi a Doha, tare ma suka shiga filin wasa riƙe da hannun juna. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.